Harshe namu na Hausa da aka keɓe ma rana kacokam domin a nuna muhimmanci ne a uwa duniya shine harshen Hausa. So insha Allahu mun tsaya nan ne ko mun taru nan ne saboda mu gwada muhimmancin wannan harshe namu na Hausa ga uwa duniya, ta yadda sauran 'yan uwan Hausawa, kamar yadda Malam Abdullahi ya ce, suna can suna ƙoƙarin yin bukukuwa ko nuna irin hikimomi da fasahohi da aka Malam Bahaushe da kuma irin tserewar da yawa 'yan uwansa sauran al'ummu makwabtansa na kusa da nesa. Kusan shi a makasudin wannan. A wannan taro, kamar yadda ake gani, ba taro ne na ƙila ƙungiyar waɗanda Hausawan Afirka kamar ake faɗi ba. Taro ne na haɗin gwiwa tsakanin sashen Hausa na kwalejin ilimi da ke wannan kwaleji da kuma al'ummar Hausawan Afirka waɗanda suke ƙungiya ne masu zaman kansu, kuma suna haɗuwa ta WhatsApp, suna tunatar da junansu, suna gaisawa da junansu, suna zumunci da junansu. Kamar yadda muka sani yanzu, kafafen sada zumunta babu yadda ba su kai ba, ma'ana suna taimakawa ƙwarai wajen sada zumunta da samar da haɗin kai a cikin al'umma. To mu ma al'ummar Hausa Afirka mun samar da wannan group wanda ta wannan hanyar muke haɗuwa da 'yan uwanmu na cikin ƙasa da kuma na waje, kamar irin al'ummar Hausa da ke Nijar, waɗanda a Ghana, Burkina Faso da sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya, ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen Turawa. Wannan group ɗin namu ya watsu ko ina cikin duniya. Halin yanzu in muka yi abin da Sokoto, wanga taron da muka yi, cikin minti guda muna ɗauka sai mu tura wanda Amerika shi comment cewa ya ga munan jihar Sokoto, Najeriya, muna gabatar da buki na ranar Hausa ta duniya. So wannan ba ƙaramin muhimmin abu ba ne. Wannan ƙungiya ta Hausa Afirka, to wannan ƙungiya ta Hausa Afirka wadda ke kan gabata a cikin zaurukan sada zumunta na WhatsApp, to tana da manuhohi kuma tana da dalilai da sa aka kafa ta. Na farko, mun san akwai ƙungiyar Yarbawa zalla wadda tana functioning, ma'ana tana ainihin gudana a Najeriya. Akwai ƙungiyar Inyamurai zalla, ita tana gudana, ita ma tana gudana. Akwai ƙungiya ta Miyetti Allah ta Fulani ce zalla, ita ma tana gudana. Da a ce za ka taɓa ɗaya daga cikin membobi ko kuma wakilan waɗannan ƙungiyoyin, za a yi ma ca a nuna ma cewa ka taɓa kowa. Amma mu al'ummar Hausawa ba mu da irin wannan ƙungiya. To sai muka ga ya dace mu kan mu Hausawa na nan Afirka da sauran ƙasashe mu yi ƙoƙarin fitowa da wata murya guda wadda in aka taɓa namu, mu ma mu nuna an taɓa namu, kamar yadda Fulani da Yarbawa da Inyamurai ke yi. An fahimci wannan? To yana daga cikin dalilan samu kafa ta. Kuma mun kafa ta da manufofi masu kyau, ta yadda duk wanda ya ji manufofin to yana kwaɗayin ya shiga ita wannan waga ƙungiya ɗin. Na farko dai, an kafa ta ne domin a samar da haɗin kai da fahimtar juna a duk inda Bahaushe yake.